Sira Batinana ba, wato Muhammad Yusuf. A taron su wanda ya je na wani bank na Africa, wanda ya tafi wajen taron Bahamas, wato ƙasar Bahamas kenan, inda ya fitar da wasu kalamai na guga zana ga tafiyar AES da kuma jagorancin mulkin ƙasar Nijar. A cikin sanarwar tashi ya fitar, kamar da kuke gani cikin bidiyon wannan, ya fitar da sanarwa ne wai lokaci ya da ya kamata Afirka wai ta dogara da kanta, ta daina dogaro da wani ko kuma ta daina zaman jira akan wani ya zo ya mata wani abu. Ya kamata duk abin da za ta yi ta yi da kanta. Wato ta yarda da kanta akan duk abin da za ta yi, kuma bai kamata ta tsaya tana jiran wani ya zo ya mata wani abu ko kuma wani ya zo ya taya ta. Yanzu in ban da rashin kunya irin na wannan bawan Allah, in ban da rashin kunya irin na wannan lattijo, yanzu yana shi Muhammad Isu yanzu ko ya mance abin da ya yi, ko ya mance lokacin da ya jagoranci ƙasar Nijar na shekara 10, abubuwan da ya yi, ko kuma bai san an sani ba, ko kuma kawai dai ya ɗauki mutane a san me ake yi ba ne, oho Allah masani. Yanzu lokacin wannan mutumin, lokacin shi ne ya kawo Turawan America, ya kawo na Alman, ya kawo na Italy. Kai, a wannan ƙasashen na Europe ɗin wannan, ina jin ƙasashen da bai kawo sojojinsu ba ba su da yawa. Saboda me? Yawanci ma sai da ta zama ma wasu wani lokaci security ɗin shi ma ya zama wani lokaci étranger ne suke tsaron shi. Wai amma shine yanzu saboda ya ga tahiyar AES suna gayyato wasu sojoji na wata ƙasa domin su zo su yi idan su wajen tafiyar wajen harkokin tsaro da kuma wasu abubuwa da ya kamata a taimaka musu, wanda suke ga abin kamar ya ɗan yi ƙarfin su. Shine zai koma gehe yana guga zana a wannan tahiya ta mulki na AES, in ba da rashin kunya irin wannan bawan Allah ba. Tabbas wannan abin na rashin kunya ne. In ban da rashin kunya, yanzu kai da kai wannan abu a lokacin da kake mulki na ƙasa, ka riƙe ƙasa tsawon shekara 10, babu abin da aka yi a ƙasa, babu abin da ka gusa ƙasa, inda ka tardo ta sai baya ma ka maida ta. Menene wannan bawan Allah ya lokacin da ya mulki? Wai banda bashi bashi da ya ringa ɗaukowa ya ɗora ma ƙasa bashi, yana zuwa yana wani gina ramfuwan ramfuwan a kowace region region wai. Tun shekara a samu region a ce a mata wani ramfuwan, a mata waye da sauransu, wai kahin 3 mois ko 4 mois ma duk gyaran da aka yi ba wanda zai ce ga abin da aka gyara. Ai aikin banza, a kwaso kuɗi, a kwaso bashi, a ɗora ma ƙasa bashi, wai shine aiki wai. Wallahi tallahi kallon shi dai kawai 'yan ƙasa suke, kowa ya sani wannan abin da yake kawai son kai ne yake. Kuma maganganu wannan da ya je, wallahi maganganu ne na rashin kunya, ko kuma dai ma za a iya cewa kawai ya rena ma 'yan Afirka wayo ne, ko kuma mu Nijeruwa mu ne ya rena ma hankali. Tattalin arziki ya taɓarɓare lokacin da yake mulki, ya ciyo bashi daga bank bank na ƙasashe daban-daban da bankin duniya ya ciyo bashi. Duka harkoki na ƙasa da tattalin arzikin ƙasa ba a san me ake da shi ba, wani uranium, wani petrol, wani wane ne da sauransu, duka na ƙasa ba a san ya ake da shi ba. Babu wanda zai ce ma ga abin da ake da shi lokacin da yake mulki. Wai amma shine yau zai je wai ya hau sama yi mumbari, wai ya hau sama tabul, wai gaban mutane ya ringa wai wani yana fitar da wata sanarwa ta banza ta iska wai. Haba mutumin nan, wallahi dama ma ya samu. Ni CNSP ce ma wallahi da suka bar shi yake ta a wannan ziyarce-ziyarcen ma ana ganin shi wai har yanzu duniya tana kallon shi da sauran wata kima. Wallahi kamata ya shi ma a mai zigidar a nuna ma duniya wane ne shi. A nuna ma duniya wane ne shi, saboda wallahi na tabbata in za a binciki wannan bawan Allah a halin yanzu, ko kuma yanzu in aka gama da Bazoum za a dawo kan shi, to wallahi tallahi yayi Bazoum abin da Bazoum yayi shi, idan Bazoum yana da 10%, wallahi shi yana da 100%. 10% in shi ne Bazoum yayi, saboda abin da aka yi da sata da aka yi a ƙarƙashin mulkin shi da kuma taɓargazar da aka yi da kuma abubuwan da aka yi mulkin shi, idan za a yi binciken dix ans in shi dai ko, wallahi na tabbata Bazoum bai yi ko 10% ma ba lalle a Bazoum ya yi a abin da Muhammad Isu ya yi ba. Saboda haka muna nan mun zira ma CNSP ido, kuma muna kira ga CNSP da ta gaugauta ɗaukan mataki akan wannan bawan Allah. Wallahi mun sanya ido akan su. Duk da wai mu muna tare da su abin da suke, amma muna sanya ido mu ga duk abin da ya kamata a yi, saboda ba wai tahiya bace ba muke wai muna bin su ne wai ido rufe ba wai duk abin da za su yi, a'a ba haka ba ne. Tahiya ce muke ta hankali, muna amfani da hankalinmu mun ba da lissafin mu. Duk da dai kasancewar da mun ba su yarda da amana, amma insha Allah zan mu ringa tahiya muna sanya lura, muna sanya fahimta a tahiya. Kuma haka ya kamata duk wasu matasa na ƙasa kowanne ya kula, ya ringa dibin, ya ringa suivre in abin da ake, ba wai kawai tahiya ba mun yi waye wane ne, a'a. Duk da mulkin soja ne ake, amma alhamdulillah muna da damar da zan mu mu bayyana ra'ayinmu. Idan mutum ya yi abin da ya saba ma da fahimtar mu, za mu hoto mu bayyana fahimtar mu. Idan ya so kuma sai mutane su yi comparer su gani wane ne mai gaskiya kuma wane ne wanda ba shi da gaskiya. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki ƙasar mu.
Da sauran ƙasashenmu wanda muke tafiya tare. Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci da Musulmai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa, barkamu da warhaka daga ɗan uwanku na yau da kullum mai son zama lafiya, Ambassadeur de paix kenan. 'Yan uwa, kirana a yau kuma kira ne na musamman. Ina so in tabbatar muku da cewa gwamnatin Nijar tana nan tana ɗaukan matakan da suka kamata duka, duk wasu matakan da ya kamata ce gwamnati na ɗauka a duniya na ganin cewa talakanta ya ji daɗi, ya ini, ya tashi, ya kwan lahiya game da tsaro, tana nan tana ɗaukar su. Da haka ina tabbatar muku da cewa kada ku yi ƙasa a gwiwa kuma 'yan ƙasa. Shugaban ƙasa, Son Excellence Monsieur le Président Général de Brigade Abdourahamane Tiani, iya tsaye dare da rana don tabbatar da tsaro a ƙasarmu. Abu na biyu kuma, magana insha Allah ta a ci a sha, bi iznillahi ta'ala, talakan Nijar sai ya kai iya ɗauka iya ba sauran talakawan wa'ansu ƙasashe. Da haka kira na da ƙarshe, mu ƙara haɗa kanmu kuma mu ƙara yarda da gwamnatinmu, mu ƙara ba da haɗin kan nan da muke ba da kullum. Na yi imani cewa 'yan Nijar gaba ɗayansu suna tare da wannan gwamnatin. Da haka insha Allahu ta'ala akwai nasara, kuma Nijar ta tafi kenan. Mun yi fintinkau in Allah ya so yarda. La patrie ou la mort, nous vaincrons insha Allahu ta'ala. Mun yi tsaye, ba mu da wata ƙasa da ta wuce Nijar. Allah ya sa mu dace. Daga naku na yau da kullum, Peace Ambassador. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.